Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce a halin yanzu matsi wato ya ce halin matsi da tattalin arzikin Najeriya ya faɗa a halin yanzu ya zama tarihi a ƙasar. Yayin da shugaba Tinubu ya buƙaci ƙasashen duniya da su yafe basuka ga ƙasashe masu tasowa. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar nan da ta samar da wata kotu ta musamman da za ta ringa gudanar da shari'un wato yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta kama wasu mutane uku da ake zargi da kaiwa 'yan ta'adda kayayyakin amfani a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 4 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa mawuyacin hali da tattalin arzikin Najeriya ke ciki a halin yanzu ya zama tarihi. Ya bayyana hakan ne a Juma'ar nan a ɗakin taro na Mapo da ke garin Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a lokacin bikin naɗin sarautar Mai Martaba Oba Adeolu Ladoja mai ɗimbin tarihi a Olubadan na 44. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa a halin yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da darawa bayan halin matsin da tattalin arzikin ƙasar ya shiga, wanda a yanzu ya zama tarihi. A cewarsa, halin matsin da aka shiga a ƙasar sun yi musu wato ya yi masa raɗaɗi, inda ya ce a halin yanzu tattalin arzikin ya daidaita. Shugaba Tinubu ya kuma taya murna ga sabon sarkin tare da yin fatan alkhairi ga al'ummar ƙasa bisa jajircewar da suka nuna. Sabon sarkin ya kasance tsohon gwamnan jihar ne ta Oyo. A nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga ƙasashen duniya da su yafe basuka ga ƙasashe masu tasowa, yana mai cewa hakan ya hanya ce madaidaiciya ta wanzar da zaman lafiya da ci gaba. Tinubu, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilta, ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake gabatar da jawabin ƙasa a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 a birnin New York. Ya ce suna buƙatar wani sabon tsari da doka wato sabon tsarin doka mai ɗorewa makamancin kotun duniya ta kuɗi da zai ba wato da zai bayar da wato da zai baiwa ƙasashe masu tasowa damar kuɓuta daga ɗorewar tattalin arziki na dogara da fitar da albarkatun ƙasa ba tare da sarrafawa ba. Ya bayyana Lagos Action Plan da aka tsara shekaru da dama da suka gabata, wanda ta bayyana hanyar kaucewa bashi da dogaro da shi, tare da baiwa ƙasashen damar ƙirƙira daga cikin gida a fannoni kamar noma, ma'adanai da kuma sarrafa man fetur. Shugaban ya yaba da ƙirƙirar African Continental Free Trade Area, yana mai bayyana cewa hakan babban abin alfahari ne da za a ƙara haɗa kan ƙasashen nahiyar. Ya kuma ce Najeriya ta tsaya tsayin daka wajen cimma manufofin ci gaba masu ɗorewa, wanda a cewarta za a iya cimma hakan ne ta hanyar mayar da hankali kan manyan manufofi na haɓaka tattalin arziki da bunƙasar arzikin. Dangane da harkokin Afirka, Tinubu ya ce Najeriya tana maraba da yunƙurin zaman lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, tare da jaddada cewa zuba jari na ƙasa da ƙasa zai iya kawo ƙarshen rikice-rikicen da suka shafi ma'adanai. Ya ce saka hannun jari a bincike, haɓakawa da kuma sarrafa waɗannan ma'adanai a nahiyar Afirka Zai taimaka wajen sauya tsarin samar da kayayyaki ga kasuwar duniya tare da rage rikice-rikice tsakanin manyan ƙasashe. Shugaban ya ƙara da cewa Najeriya da sauran ƙasashen Afirka sun yi nasarori a cikin shekarun baya-bayan nan wajen gyara harkokinsu na wato na cikin gida. Idan aka samu sauye-sauyen da za su ƙarfafa tsarin kuɗaɗen duniya, za su iya kaiwa wannan ci gaba mataki na gaba, inda kasuwanci, zuba jari da riba za su buɗe sabbin damarmaki ga nahiyar. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya buƙaci Majalisar Dokokin ƙasar nan da ta kafa wata kotu ta musamman da za ta dinga gudanar da shari'ar cin hanci da rashawa a Najeriya. Sule ya yi wannan kiran ne a ranar Juma'ar nan a yayin bikin ƙaddamar da faretin 'yan sanda kashi na 10 da kuma kashi na 7 na hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC, wanda aka gudanar a kwalejin horaswa na rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ke Akwanga a jihar. Gwamnan ya bayyana cewa a shari'ar cin hanci da rashawa a ƙasar nan kan ɗauki tsawon lokaci kafin a ƙare ta, wanda hakan ke kawo cikas ga yaƙi da matsalar. A cewarsa ba za su ɗauki Najeriya wato ba za a ɗauki Najeriya da muhimmanci a duniya ba har sai ta magance matsalolin cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar. Gwamnan ya kuma yaba wa shugaban hukumar EFCC na ƙasa Ola Olukoyede da shugaba Bola Tinubu bisa jajircewar da suke yi na ƙoƙarin ganin an magance matsalar a ƙasar, yayin da yake yabawa da ƙalubalen da ake fuskanta na magance miyagun laifuka, musamman cin hanci da rashawa. Gwamna Sule ya yaba wa sabbin jami'an da aka yaye bisa nuna ɗa'a, juriya da jajircewa. Ya ƙara da cewa halayensu na nuni da fata ga makoma mai kyau a ƙasar. Kazalika ya buƙaci jami'an da su sadaukar da kansu wajen bautar ƙasar nan. A nasa jawabin, shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ya jaddada ƙudurin hukumar na kawar da cin hanci da rashawa a ƙarƙashin shugabancinsa. Ya kuma buƙaci sabbin jami'an da su jajirce wajen samun nasarorin hukumar, yana mai jaddada ɗimbin jarin da Najeriya ta samu wajen horas da su. A nan kuma gwamnatin jihar Kebbi ta jaddada ƙudurinta na ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro a yaƙin da suke yi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda a faɗin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Alhaji Yakubu Birnin Kebbi ne ya bayyana hakan a ranar Juma'ar nan a lokacin da ya karɓi baƙuncin daraktan yaɗa labarai na tsaro Birgediya Janar Tukur Ismail Gusau a ziyarar ban girma da ya kai masa a jihar Kebbi. Ya bayyana cewa tun hawan gwamnan jihar Nasir Idris mulki shekaru 2 da suka gabata, gwamnan ya ci gaba da bayar da tallafin kayan aiki, alawus-alawus da kuma bayanan sirri ga jami'an tsaro, yana mai jaddada cewa waɗannan wato gwamnatin za ta ci gaba da faɗaɗa irin waɗannan tallafi. Sannan ya ce gwamnatin jihar za ta ci gaba da jajircewa wajen ganin jami'an tsaro a jihar sun samu ƙarin nasarori akan masu aikata laifuka a faɗin jihar. Kwamishinan ya ce suna buƙatar hedikwatar tsaro ta shirya wani taro na musamman wanda zai haɗa da sarakunan gargajiya, malaman addinai, shugabannin al'umma, ƙungiyoyin matasa da sauran masu ruwa da tsaki. Ya ce irin waɗannan haɗin gwiwar za ta ƙarfafa musayar bayanan sirri da kuma ƙara ƙaimi ga al'umma baki ɗaya a ayyukan tsaro. Ya bayar da tabbacin cewa ma'aikatarsa a shirye take da haɗa kai da ma'aikatar yaɗa labarai ta tsaro don gudanar da taron da kuma haɗa kan shugabannin ƙasa don tallafawa ayyukan samar da zaman lafiya. A nasa ɓangaren, Birgediya Tukur Gusau ya ce ya kai ziyarar ne domin duba yadda ake ci gaba da yin haɗin gwiwa tsakanin sojoji da 'yan jaridu wajen ƙarfafa hulɗar soja da wato da jama'a a jihar Kebbi da ma yankin Arewa maso yamma. Ya kuma yaba wa gwamna Nasir Idris bisa goyon bayan da yake baiwa rundunar soji, inda a cewarsa na hakan na taimakawa matuƙa wajen samun nasarar dawo da kwanciyar hankali ga al'ummomin da rashin tsaro ya shafa. Bugu da ƙari ya kuma miƙa godiyar babban hafsan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa ga gwamnatin jihar Kebbi bisa jajircewar da take yi na tabbatar da zaman lafiya da tsaro a lungu da saƙo na jihar. Masu kallon mu, kada ku shafa, labaran kuke kallo daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya nisanta kansa daga kalaman da ake yaɗawa cewa ya aika takarda ga jam'iyyar APC don komawa cikinta. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Ya ce batun da ake yaɗawa ba gaskiya ba ne, kuma bai aika wata takarda don neman komawa cikin jam'iyyar APC ba zuwa yanzu. Kwankwaso ya buƙaci jama'a da su yi watsi da batun da ake yaɗawa, wanda ya bayyana a matsayin zance mara tushe. An yi ta yaɗa waɗannan ne a kafofin sadarwar zamani cewar Kwankwaso na yin wata tattaunawa don komawa jam'iyyar APC, wanda tuni ya aike da takarda ga shugaban jam'iyyar APC, batun da ya musanta. Ma'aikatar wutar lantarki ta Najeriya wato sun Ma'aikatan wutar lantarki a Najeriya sun janye daga yajin aikin da suka tsunduma. Wannan ya biyo bayan wata takardar yarjejeniya da suka sanya wa hannu tsakanin ministan makamashi da ƙungiyar ma'aikatan. Ma'aikatan lantarki sun tafi yajin aikin ne a ranar Alhamis bayan gaza biyan su albashinsu tun daga watan Afrilu. Sannan sun koka kan rashin wato lafiyayyun ababen hawa da kayan kariya daga hatsarin lantarki. Bayan fara yajin aikin ne, ministan makamashi Adebayo Adelabu ya buƙaci da su zauna don samar da matsaya. A cikin yarjejeniyar, sun buƙaci ministan da ya bibiyi rahotannin kwamitin da aka kafa kan batun a watan Oktoba mai kamawa. Haka kuma sun buƙaci da a ci gaba da zama da ƙungiyoyin don tabbatar da an cika alƙawurran da aka ɗaukar musu. Najeriya an tsinci kai a cikin duhu sanadin tafiya yajin aikin da ƙungiyoyin ma'aikatan wutar lantarki suka yi. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta kama wasu mutane uku da ake zargi da haɗa baki da 'yan bindiga tare da ƙwato makamai da harsasai a wani sumame daban-daban da suka gudanar a faɗin jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Ahmad Rufa'i, ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Kakakin ya ce an kama mutanen ne a wani sumame da jami'an da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane na hukumar binciken manyan laifuka na jihar suka gudanar tare da jami'an ofishin 'yan sanda na Tureta. A cewarsa, a ranar 22 ga watan Satumban shekarar 2025, jami'an sashen yaƙi da masu garkuwa da mutane suka kama wata mota ƙirar Golf mai launin ruwan toka ɗauke da baƙin gilashi, wanda wani mai suna Ahmad Ilyasu ke tuƙawa. Rahotanni sun ce direban motar na tuƙa wasu fasinjoji biyu, Hamza Sani da Safiyanu Kabiru, dukkansu daga ƙauyen Gundumi, yankin da 'yan ta'adda wato 'yan sanda suka bayyana a matsayin sansanin 'yan ta'adda. Kazalika ya ce waɗanda ake zargi sun sayi jarkokin man fetur guda shida a Goronyo da nufin kaiwa 'yan ta'addan da ke sansani wato da ke sansanin a yankin gabashin jihar, inda ya ce nan take aka kama mutanen. Har ila yau ya ce suna kan gudanar da bincike don gano waɗanda ke da hannu da samarwa 'yan ta'addan kayayyakin. Sannan sanarwar ta kuma ce a wani sumame na daban da jami'an ta suka kai a ranar 24 ga watan Satumban nan, jami'an da ke gudanar da sintiri a Tureta sun kama wani matashi mai shekaru 30 mai suna Shehu Sani da ke ƙauyen Gwaddodi a ƙaramar hukumar Rabah ta jihar.
An kama shi ne da wata ƙaramar bindiga mai sarrafa kanta da harsasai guda biyu na bindiga ƙirar AK-47, inda aka miƙa wanda ake zargi zuwa ga sashen binciken manyan laifuka na rundunar domin ci gaba da bincike kan inda ya samu waɗannan makamai da kuma yadda aka yi amfani da su. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmad Musa ya tabbatarwa mazauna yankin ƙudurin rundunar na kare rayuka da dukiyoyinsu, tare da buƙatar su da su ci gaba da haɗa kai da jami'an wajen.